Yace yakan ji malamai suna cewa Annabi ya auri mata tara. To amma kuma sai ga a lissafin mata 11 ne, kamar yana nema a fahimtar da shi abun ya ɗan kulle masa kai. Babu wani abun kulle kai. Matan da Annabi ya aura a rayuwar shi gaba ɗaya guda 11 ne. Daga ciki Nana Khadija ita kaɗai ta rayu. Wahdaha la sharikata laha. Ina fata an gane. Ita ba mata kishiya ba har ta koma ga Allah. Kuma wasu malamai suna ganin ma saboda kimanta da matsayinta a wurin Annabi alaihi salatu wasalam yasa bai ma mata kishiya ba. Saboda yana son tafiye da kowa a cikin matan shi. Ita ce matarsa ta farko, kuma ita ta taimake shi da dukiyanta a lokacin da kowa ya hana shi. Sannan ta taimake shi, ta ƙarfafe shi da shawarwari a lokacin da yake buƙatar mataimaki. Ita ta fara imani da shi a duk duniya gaba ɗaya. Ina fata an gane, tana da wasu khasa'is waɗanda suka shafe ta wanda ba kowace mace a duniya take da shi ba. An fahimci wannan abin da kyau. Shi yasa ma tun lokacin da ya ga mala'ika Jibril alaihi salam a ainihin kogon Hira, inda ya zauna yake ibada na ainihin tsawon lokaci kafin ya zamo ainihin manzo, yakan bar cikin Makka ya koma ya tare a kogon Hira yana ibada, kamar da Alfazazi ke faɗa cikin Ishiriniya, ya ce bigari Hira'in mufradan ya tahannasu. Ya zauna ya kaɗaita a cikin kogon Hira, shi kaɗai yana ta ibada. A lokacin da ga mala'ika Jibril, kaga ya tsorita, tsoro ya kama shi, ya dawo gida har ma yana kamar makyarkita, rawan ɗari. Yana cewa zammiluni, zammiluni, bi ma'ana ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni, kamar ɗari na zazzaɓi haka ya kama shi. A lokacin Nana Khadija kaga ta bashi wani irin gudunmuwa wanda ya yi tasiri a rayuwar shi gaba ɗaya. Da farko ta ce da shi, wallahi la yukhzika Allahu abadan. Ta ce, na rantse da Allah, har abada Allah ba zai cutar da kai ba. Ina fata an gane. A wata ruwaya kuma la yukhzika Allahu abadan, bi ma'ana Allah ba zai ainihin kaman wulaƙanta ka ba, ba zai bakanta maka ba. Ta ce saboda kana abu kaza, ta lissafa masa waɗansu halayen shi masu kyau, kana taimakon marayu, kana taimakon mabukata, kana kaza, abubuwa ire-iren waɗannan. Kuma ta ɗauke shi ta kai shi wurin ɗan uwanta Arkam bin Arkam. Haka ne ko? Kaga a lokacin ya ce masa, ayo, abin da ka ganin nan mala'ika ne. Ya tabbatar masa zai zamo annabi, kai ne annabin ƙarshen zamani. Ya ce ina ma a ce lokacin ina raye, a lokacin da mutanenka za su fidda kai daga wannan garin nan Makka, za a kore ka, ci da na taimake ka iya ƙarfi na. Annabi na mamaki, yanzu ni ɗin nan za a kore ni a Makka? Abinda bai taɓa tunani ba, dan su ɗin su ne Makka ɗin. Ina fata an gane. To a wannan lokacin shi yasa shi Arkam bin Arkam, kaga da Annabi ya je aljanna ma ya gan shi. Wannan kalman da ya ta nuna ya yi imani da Annabi kenan. Dan ya ce ina ma da ina raye da na taimake ka iya ƙarfi na. To a lokacin ma ya tsufa, kafin tafiya ta yi nisa ma shi ya rasu. Annabi ya ce na gan shi a gidan aljanna. Bisa ke ma ba kya so a baki kishiya ke zama mutumiyar kirki. Yawwa. To Nana Khadija dai waɗannan ababai da take da shi yasa ta zauna ita kaɗai babu kishiya. Yasa ke ma ba kya so a baki kishiya ke zama mutumiyar kirki. Yawwa, dan mata suna son wannan tarihin, ta Khadija ba ta da kishiya, to ke ma ki zamo Nana Khadija. Ina fata an fahimci wannan abin da kyau. To kaga wannan ba ta cikin lissafi. Sannan abu na biyu, akwai Zainab bintu Khuzaima, ita kuma ta rasu a lokacin Annabi yana raye. Kisa Annabi matansa biyu ne suka rasu a gaban shi, da Khadija da Zainab bintu Khuzaima. To amma mata tara sun zauna lokaci ɗaya, kuma ya bar duniya mata taran suna raye a lokaci ɗaya, shine abin da ake nufi. An fahimci wannan abin da kyau. To a taƙaice lissafin 11 ne. Akwai Zainab bintu Khuzaima wacce ta rasu Annabi yana raye, sannan kuma akwai Khadija wacce dama ita kaɗai ta zauna, bata zauna da kowa ba. Allah ta'ala ya ƙara musu yadda. Matan Annabi gaba ɗayansu ahlul baiti ne dukkansu. Ke sa idan mutum ya ce iyalanka kuma ya ce matanka ba sa ciki, ai ya ci ma fiska ai. To abin da yan Shi'a suka yi wa Annabi kenan, in sun ce ahlul baiti wai banda matansa a ciki. Ina fata an gane, kaga akwai tufka da warwara a ciki. Sannan Nana Khadija tana cikin waɗanda aka musu alƙawarin aljanna matan suna raye. Da nassin hadisi, mala'ika Jibril ya mata bishara da gidan aljanna.
Allah ta'ala ya ƙara mata yarda, bintu Khuwailid. To wannan shine abin da tambayan da take hannu, wallahu ta'ala ala wa alam.